Wannan abin da ya faru na ganin wannan yaro tare da ɗaya daga cikin malamai na sunna a ƙasan nan, ko da muna da bambancin fahimta da shi akan ƙungiya, wallahi tallahi wannan abun ba daidai ba ne, kuma illa ce wa sunna, jawo zagi ne wa sunna, kaskanci ne wa sunna. A yayin da baka nemi ƴan uwanka ba, ka zo kana bibiyan wani rimi-rimi har zuwa majalisinsa, me alaƙar ka da shi? Idan a mu'amala ta haɗa ku ta kasuwanci, me na ɗaukan bidiyo? Tunda kai mai da'awa ne. Yau inda kai gama gari ne, ba ruwanmu dan an ganka da shi. Kai mai da'awa ne, shi mai da'awa ne na batarwa. Yayin da aka ganka ga ka gashi, ishara kake ma mutanen da suke nesa akan cewa kuna tare, kuma da awar iri ɗaya ce. Wala za su yi zaton cewa kan daidai yake. Kaji kenan, za su yi zaton cewa mene akan daidai yake. Yawa, saboda haka akwai abubuwan da dole fa ku dinga kiyaye su, dole ku dinga kiyaye su idan ana son bakin mu ya dinga yin shiru in ba a son maganar mu. Yawa, in ba a son maganar mu, bakin mu ya dinga yin shiru, to a dinga kiyaye irin wayannan abubuwan. Yawa, saboda haka kuskure ne, malam alkali yayi kuskure. Yawa, kuskure, malam alkali yayi kuskure, kuma nasiha ce zuwa gare shi: ka ji tsoron Allah, ka dubi Allah, ka dubi girman Allah, ka koma kan tafiyan magabatan mu. Ba sa mu'amala da yan bid'a, ba sa sake musu. Sheikh Sama'il Idris ba bai taba kawo ziyara wa tsoho na garin nan ba. Sheikh Sama'il Idris bai taba zuwa ya ce wai zai je majalisar sa wata alaka ta da su ba. Akan me? Saboda tafiyar daban, hanyar jirgi daban take da na mota. In gidiman siyasa ta taso, ku haɗu ku hidiman siyasan ku, amma ba bidiyo. Dan fitan bidiyo a tsakaninku, fitan wata clip, nuni ne da ke kai akan cewa yanzu da awar ku iri ɗaya ce. Wannan ba shine abin. Kuma ba magana na ba ne, zan karanta ma a cikin littafi kaji. Amma kafin nan sai mun yi magana dangane da abin da ya shafi wato ainihin matsaya na ilimi na maganganun malamai, wanda na sha karanta wannan, amma dai babu laifi dan ba sake maimaita shi. Yawa, kan maganan wato ainihin nisantan dan bid'a. Kan maganan nisantan dan bid'a. Wato ka inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yana da kyau mu sani Imam al-Barbahari a wannan littafi na As-Sunna, Sharh Sunna kenan, Imam al-Barbahari sharhin Sheikh Salih bin Fawzan al-Fawzan, yana cewa as-sunnatu hiya al-islam. Yace sunna ita ce musulunci, sunna ita ce musulunci. Kar ka dinga kokonto ko kaga cewa akwai wani dan bid'a wanda tafiyar da yake kai ma ya kamata kai ka da alaka da shi. A ganin ka tare da shi, bidiyon ku tare, ci baya ne wa sunna, ci baya ne a gare ka, ci baya ne wa sunna, ci baya ne a gare ka. Kazalika zuwa wajensa kaskanci ne a wajenka, shi ya tasharraf bi zalik, amma kuma kai kaskanci ne a wajenka, saboda abin da kake kai shine musulunci, abin da yake kai ba musulunci ba ne, so ake ya dawo kai. To amma ina fa'idar hada kai tsakaninka kai da shi, a yayin da magabatan mu na ƙwarai idan sun tafi suka je wajen yan bid'a, abu biyu yake kai su. Abu na farko, kiransa zuwa ga me? Zuwa ga sunna, ya bar bid'ar da yake kai. Yawa, kiransa zuwa ga sunna da ya bar bid'an da yake kai. Yawa. Abu na biyu, muƙabala ta kai su. Iya wannan ita ce kusan dalilan da take hada su. Yawa, iya wannan take hada su. Amma malami mai kira zuwa ga bid'a, malami mai kira zuwa ga bid'a amma mai batarwa, mai hatsari, duk barnan da ake yi da yaɗa shubuhohi da karya sunnan annabi a ƙasan nan da matasan nan suke, kasan shine shugaban matasan yaran nan masu karya sunna, kasan shine shugaban su. To me zai haɗa ka da shi? Me zai haɗa ka da shi? Kuma ya za a ce mu ba zai ɓaci ba? Ya za a ce mu ba zai ɓaci ba? Saboda haka in za ku yi hidimar ku, ya zama hidima ta haɗa ku a inda ba za a yi bidiyo ba, ya zama ba hoto tsakanin ka kai da shi. Harkan siyasa ta haɗa ku, ta haɗa ku, ta raba ku. Harkan duniya na kasuwanci ta haɗa ku, ta raba ku, amma babu hoto, ba yin bidiyo, ba wannan. Saboda bidiyon na isar da sako wa magoya baya. Kai jakada ne na sunna, jakada ne na magoya bayan ka. Kuma wannan na nuni ne akan kana da shakka akan abin da ma kake kai. Shi abin da yake kai daidai ne, naka daidai ne, nashi daidai ne. Saboda haka ta yi balance. Saboda haka wal islamu huwa sunna, kuma sunna musulunci shine sunna, sunna shine musulunci. Saboda haka ya kamata mu sani, Fudail ibn Iyad a cikin wannan littafi na Sharh Sunna yana faɗa cewa iza alima Allahu min ar-rajuli, idan Allah madaukakin sarki ya sanni daga mutum, annahu mubghidun li sahibi bid'atin, mutum yana kyaman dan bid'a, saboda dan bid'a shi fa yana dubawa ne kaman Allah fa bai kama cika addinin sa ba. Saboda haka su ne da su cika shi addinin, su ne da su masa mene, su da su masa mene, su da su masa gata. Yace gafara lahu, to Allah na iya gafarta masa ma, saboda ya kyamaci wanda yake kyamar addinin Allah na gaskiya. Yaji Fudail ibn Iyad, gashi nan a cikin Sharh Sunna na, gashi nan a cikin Sharh Sunna. Kuma wallahi Sheikh Isma'il Idris ya da wannan aqida, shi yasa bai mu'amala da kowa a cikin su, ba mutum ɗaya da ke mu'amala da su a ciki. Kaji kenan. Ya sake cewa Fudail ibn Iyad yana faɗa ce man azzama sahiba bid'atin, duk wanda ya girmama wani dan bid'a, faqad aana ala hadamil islam, to ya taimaka wajen rusa musulunci. Ta yaya zaka taimaki dan bid'a?
Shine ka kama hanya ka san na batarwa. Shine ta ina zaka girmama shi? Shine ka kama hanya ta hanyar da ka san mutumin nan yana batarwa, ya yarda da addinin Tijjani, ya yarda da addinin Inyasi, kuma sai ka kama hanya ka je har majalisinsa kana akramaka Allah, akramaka Allah, kaza kaza kaza. Akan me? Man azzama sahiba bid'atin, duk wanda ya girmama wani dan bid'a ya je majalisinsa, ba nasiha ta kai shi ba domin ya bar bid'a ya dawo cikin sunna ba, ba nasiha ta kai shi ba dan ya daina bautan shehunai ba, ba wai sun je ya je muƙabala ba, faqad aana ala hadamil islam, ya taimaka wajen rushe musulunci. Wannan fa gaskiya ce wacce dole mu faɗa. Wannan maganan an yi ta shekara 1200 da wani abu, shekara 1200 da wani abu, ko shekara 1100 da wani abu. Imam al-Barbahari ya rayu shekara ta 300 da wani abu, shekara ta 200 da wani abu, ya rasu shekara ta 329. Yau wannan maganar shekara 1100 ke nema. To wani irin sunna za a yi a inda aka ajiye matafiyar magabatanmu na ƙwarai, wanda su ne waɗanda muke kamanceceniya da su? Wanda irin sunna kenan za a yi? Dole a koma kawai ana bugan gabar da yamma, ba a san ina ka dusa ba. Saboda ku ji tsoron Allah, wannan addinin amana ne, wannan addinin amana ne, kuma lalle Allah madaukakin sarki zai tambaye ku akan amana da kuke tafiya akan ta. Matafiya ce wacce kuka ɗauko ta saba wa magabatan ku shekara 1000. Matafiya ce wacce kuke tafiya akan ta ta saba ma wanda ya assasa kungiyan kuma. Me zai hada dan izala ɓangaren Jos? Me hada shi da dan bid'a? Tsoho har ya mutu yana cewa Sama'ila Idris, Shak Sama'ila Idris yake ce mishi, Sama'ila Idris yake ce masa. Har ya mutu yana ganin yan izala matsayin yan zina ne. Har ya mutu yana ganin cewa da azabi dan izala ne gwanda azabi arni. Wannan akidarsa ce, kuma haka ya yada ta wa al'umma, kuma abin da yake zuciyar wa'annan kenan. Ka tambaye shi, ai suriki ne wa tsohon shi wanda ka je wajensa, yana auren yarsa. Shin aqidan da tsoho yake kai akwai ɗaya wanda baya kansa? Ya fito ya barrantar da kansa da aqidan da tsohon yake kai, wanda yake ganin cewa mene Sheikh Ismail Idris baya kansa, ya gani, ya gani ko za a bashi a cikin dariƙa. Yawa. Saboda ka in nasiha kuka je masa, fa ya habbaza bi zalik, ku yi masa nasiha duniya ta amsa ta ɗauka akan kuna kiransa ya bar wannan aqidan ya dawo cikin sunna. Wannan shine daidai. Amma ziyara ta dariya, ziyara ta shan shayi, ziyara ta alaka ta hada ku, wannan ba daidai ba ne. Kana matsayin wakilin sunna, wannan ba daidai ba ne. Kana matsayin wakilin addinin musulunci, wannan ba daidai ba ne. Kowa ya zauna a matsayinsa. Kuma wannan baya gwada fa a yi tashin hankali. A'a, a'a, zauna akan aqidanka, in zauna akan aqidana, kowa yayi kira zuwa ga hanyar da yake kai. Allah madaukakin sarki ya ganar da magoya baya gaskiya. Wannan baya gwada a yi tashin hankali, wannan baya gwada a tada husuma, wannan baya gwada a tada kura, ko ɗaya babu. A'a, in je wajenka ne ba zan je ba saboda magoya baya na ba ƙarya nake koya musu ba. A ganni da kai ne ba za a ganni da kai ba, sai dai nasiha zan maka, sai dai in muƙabala ta haɗa mu a matsayin ka da ɗan bid'a, sai dai muƙabala ta haɗa mu. Wannan ita ce gaskiyar magana. Wannan kenan. Saboda haka wannan abun ba ƙaramin tashin hankali ba ne, ba ƙaramin wato ainihin ruguza tafiyar sunna bace ga waɗanda suke bibiyanka, suke ɗaura amanan jin addinin su a wajenka, suke ganin duk takun da kai a matsayin addini ne. Saboda haka muna kira da babban murya, dubi da nasin da muka karanta, wannan abun da shi malam alkali ya gabatar kuskure ne ba ƙarami ba, kuma ya saba wa manhajin Ahlus sunna, ya saba wa tafiyar sunna, ya saba manhajin Ahlus sunna, ya saba wa tafiyar sunna sosai ƙwarai da gaske. Saboda haka a koma a yi gyara,